To madala masu sauraron, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Shugaban ƙasar Iran zai ziyarci ƙasashe uku na nahiyar Afirka. Akalla mutane 20 ne suka kwanta dama sanadiyar wani harin sojan Sudan a birnin Omdurman. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ana samun ƙaruwar take haƙƙin ƙananan yara a duniya. Yanzu sai a gyara zama domin a saurari cikakkun labarin. Shugaban ƙasar Iran zai ziyarci ƙasashe uku na nahiyar Afirka. A ranar Talata mai zuwa ne dai shugaban ƙasar ta Iran zai fara ziyarar aiki a cikin ƙasashe uku na nahiyar Afirka, wacce za ta kasance irinta ta farko daga shugaban ƙasar Iran a cikin shekaru 11. Ƙasashen da shugaban ƙasar ta Iran ɗin zai ziyarta sun ƙunshi Kenya, Uganda da Zimbabwe, inda zai tattauna hanyoyin bunƙasa alaƙa tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Daga cikin waɗanda shugabannin ƙasar ta Iran zai gana da su dai da akwai tagogin 'yan kasuwa na waɗannan ƙasashen. Hakanan kuma ana sa rattaba hannu akan yarjejeniyoyi masu yawa tsakanin Iran ɗin da waɗannan ƙasashen. A yayin ziyarar za a tattauna yadda za a bunƙasa kasuwanci a tsakanin Iran da ƙasashen nahiyar Afirka, wanda ake son ya kai dala Amurka biliyan 600. Dangantaka tsakanin Iran da Algeria tana ƙara ƙarfi. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahian ya gana takwaransa na ƙasar Algeria Ahmad Atif da ke ziyarar aiki a Iran, inda ya ce alaƙa ƙasashen biyu na tafiya kan turba mai kyau. Amir Abdullahian ya karɓi bakuncin Ataf da safiyar jiya Asabar a Tehran, inda suka tattauna yadda za a faɗaɗa alaƙa a tsakanin Tehran da Algiers da sauran batutuwa da suka shafi yadda ɓangarorin biyu za su ci more juna. A wani taron manema labaru na haɗin gwiwa bayan ganawar, babban jami'in diflomasiyya na Iran ya bayyana cewa sun amince da inganta haɗin gwiwa da ke tsakanin ƙasashen biyu a fannonin kimiyya, fasaha, ilimi, aikin gona, magunguna da ƙera na'urorin aikin likitanci, masana'antu da ma'adanai. Amir Abdullahian ya kuma ce sun amince da soke bizar siyasa a matakin farko, wanda zai biyo bayan soke biza ta yau da kullum a mataki na gaba. A nasa ɓangaren, Ataf ya yaba da kyakkyawar tarbar da ministan harkokin wajen na Iran ya yi masa, sannan ya jaddada kyakkyawar damar da ƙasashen biyu suke da ita na faɗaɗa dangantakarsu. Yayin da yake ishara da yarjejeniyar kafa kwamitin haɗin gwiwa, Ataf ya ce irin waɗannan hanyoyin suna taka muhimmiyar rawa da kuma samar da daidaito a tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya ce zai iya zama wata kyakkyawar dama ta faɗaɗa haɗin gwiwarsu. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Akalla mutane 20 ne suka kwanta dama sanadiyar wani harin soja na Sudan. Akalla mutane 20 ne suka kwanta dama sanadiyar wani harin jiragen yaƙi na sojan Sudan a birnin Omdurman. Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Sudan ta sanar da cewa mutane 20 ne suka rasa rayukansu, yayin da wani adadi mai yawa ya jikkata saboda harin da jirgin yaƙi na soja ya kai a yammacin birnin Omdurman. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tir da harin, yana mai cewa ya kashe mutane sun kai 22. Guterres ya nuna razanarsa akan yadda ake ƙara samun ƙaruwar tashe-tashen hankula a yankuna masu yawa na Darfur. Sojojin ƙasar ta Sudan dai suna amfani da jiragen sama na yaƙi da kuma manyan bindigogi na harba gurneti a kan dakarun kai ɗaukin gaggawa da suka kama yankuna masu yawa a cikin birnin Khartoum da kuma birnin Omdurman.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Sudan ta sanar da cewa daga barkewar rikici a ƙasar ta Sudan a tsakiyar watan Afrilu, an kashe mutanen da sun kai 1,133 a cikin Khartoum da yankunan Kordofan da kuma Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana samun ƙaruwar take haƙƙin ƙananan yara a duniya. A cikin wani rahoton shekara-shekara Majalisar Ɗinkin Duniyar an bayyana cewa an samu ƙaruwar take haƙƙin ƙananan yara a wasu ƙasashe na duniya a bana. A Laraba ne dai aka yi wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya takaitaccen bayani game da sakamakon rahoton, musamman ɓangaren da ke nuna yadda take haƙƙin ƙananan yara ya tsananta. Rahoton ya bayyana cewa a bana kaɗai an ci zarafin ƙananan yara da aka tabbatar har sau 27,000, adadin da shine mafi girma da Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ta taɓa tattara bayanai a kansa a tarihi. Kazalika akwai kuma wani adadi na yara 26,000 aka nuna yadda suka shiga mawuyacin hali na buƙatar a kai musu ɗaukin gaggawa. Yanzu haka hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, wato UNICEF, ta ce ta shiga damuwa saboda waɗannan alƙaluma masu tada hankali. A rahoton na bana an samu ƙasashen Haiti da Niger da sunayensu suka fito a cikin jerin ƙasashen da suka yi ƙaurin suna wajen musguna wa ƙananan yara, yayin da a bara ƙasashen Habasha, Mozambique, Ukraine suka shiga cikin rahoton. Rahoton na shekara-shekara na mayar da hankali ne dai akan yadda aka ci zarafin ƙananan yara tsakanin watan Janairu zuwa Disamba na kowace shekara. To ƙarshen labarin duniyar kenan.